Yanzu kun ga plasma ta samu, TV ya samu mai kyau.
Yawwa.
Kuma kawai sai dai kawai gobe a samu 'yan kuɗaɗe a je a sai satellite a zo a haɗa. Da zaran an ɗauke wuta a tada janareto. A sha kallo, a sha shagali.
Wayihu! Sai ma sarki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya kare sarki. Kai, mai Hausa suke cewa rama cuta ga macuci Nan ibada ne.
farilla ne.
Eh?
Ai sarki, inda abin inda rayuwarka take hargitsa ni. Kai mutum wai bai gumama ba ma ka gumamar, ina ga wanda ya gumama.
Kai dai bari, bar gaya musu daɗin, bar gaya musu daɗin.
Darasi.
Gaya musu wuyan, gaya musu wuyan.
Darasi. Lafiya.
Wato wani abu da yake min daɗi shine har tsoho ya kwanta bai samu dama ya yi min wasiyar da yake so yi. Shi yasa ka ga bana raga ma kowa, da zarar duk wanda ya mun na ci marwa, ko da baban Talatu ne.
Haka ne ai. Kai, Kai baka da hankali kai.
Kai. Ma'aikaci ne.
Ma'aikaci mu kan ma'aikata ne.
Yawwa, tsaya tsaya.
Dogo. Gajere. Me yake faruwa?
Ma'aikaci mu kan ma'aikata ne.
Yawwa, tsaya tsaya.
Me yake faruwa?
Ya kusa dai.
Ga namunka. Cinya ɗaya tak na ci. Ka ban kayana in kai ne wa iyayenka.
Kai ɗan doka, wani kaya kake magana ne?
50,000 na haɗa plasma ta. Na sayi janareto na.
Yi bayani ta.
20,000. In kai ne Allah ba sai mun je police station ba, dan Allah.
Kai, a je Majalisar Ɗinkin Duniya. Zo ka shiga ka duba, ka caje gidan nan kaf.
Enter.
Idan ka ga kayanka a nan gidan, kama muka ɗibe mu je police station.
Yawwa.
Ba kai kajin nan gidana ba. Kai ne fa, kai ne fa, kai ne fa, kai kajin nan gidana fa. Ka ɗauke mun kayana.
Eh, lalle za ka amsa idan aka je police station.
To kai kofuran, kai ka san baka aika kaji gidanka ba. Kawai aka kawo ma kaji ba tare da kayan bincike, kayan nazarin komai ba. Kawai kawo kaji da ci ko?
Ranka daɗe. Na ɗauka irin dabarar nan ce ta mata. Aka kawo, na samu cinya ɗaya na yaga. Na samu wani ɓangare na ƙundu. Zan yaga, sai take ce mun ai abokanai na ne suka aiko. Sannan kuma suka ɗauki TV da janareto.
To ai koma dai menene? Abu ya zo cikin sauƙi tunda shi gashi ita ma kuma gata. Za mu san inda gaskiyar al'amari take. A amarya?
Na'am.
Shi wannan kin shaida shi shine ya je ɗebi kayan nan?
Ni ne, ni ne.
A'a, ba shi bane.
Oh. Ba shi bane ba? To ba kaji ba? Kaji ta ce ba shi bane.
Yanzu ranka ya daɗe. Shi kenan TV na da janareto sun zama kaji?
A muna buƙatar hujja ne kofur. Idan baka da hujja baka da izinin kama mutum akan abin da baka da shaida. A Haladu, ka ce sunanka ko?
Ƙwarai da gaske.
Za mu sallame ka. Abin da yasa za mu sallame ka saboda ba mu da wata hujja da muka kama cewar kai wannan laifin. Domin idan da da hujja to shine za mu aje ka. Amma dai ka sani ko da bincike zai bincike yanayi zai sa za ka dawo, to ba za ka dawo.
Ba komai, ba komai. Ah, yallaɓai, shi wannan a ja mishi kunni. Saboda al'amari irin wannan ba kowa ne za ka taɓa ba a zauna lafiya ba.
Eh, gaskiya ne.
Kuma harka na kayan kaji, ka yi ƙoƙari ka cinye saboda tana iya wata ila in aka jima ba garin ka bane gaban wani.
A to ba bani.
Haji abin da yake faɗa ko Allah Ya kamata mu kama wannan fa.
Eh, na ji shi.
Mu kama su.
Mun bar lafiya kusa.
To madalla. To madalla, Allah ya kiyaye. Allah ya jagora.
Ka ji ko? Wallahi a kama su.
Kofur. Tuni na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda, kuma ga dukkanin alamu labarin da na samu Wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo ne. Mai suna ASP Gamji. Na yi imanin cikin sati guda ASP Gamji zai kama mana sarkin ɓarayi.